To inda za ka tsaya ɗin nan tsakanin garin da za ka da garin da ka fito, in dai kana da hankali ba za ka kwance kayanka ka shantake ba. Ka san a halin tafiya kake, ka san a kan tafiya kake, ka san kai matafiyi ne. Saboda haka abin da kake nema shine ka samu cikakken guziri domin ka kai gida lafiya cikin daraja. Wannan faɗakarwa da tunasarwa da jan hankali da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma Abdullahi ɗan Umar, ya masa haka ne domin mutum ya haɗa duniya mai kyau da lahira mai kyau. Kada neman duniya ya hana ka neman lahira. Kada neman lahira ya hana ka neman duniya. Kada ka yi asarar duniya don kana son ka samu lahira. Kada ka yi asarar lahira a wajen neman duniya. In zai yiwu ka haɗa biyun, ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce babu wata addu'a da Annabi alaihi salatu wasalam yake yin ta ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, har ya zama ita ce mafi yawan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi a rayuwarsa, shine Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Tace iya addu'o'in da na san manzon Allah yana yi alaihi salatu wassalam, babu addu'a da ta kai wannan yawa. Kullum addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam shine Allah ka ba mu duniya mai kyau, Allah ka ba mu lahira mai kyau, kuma ka tsare mu azaban wuta. Ya ake samun duniya mai kyau? Ya kuma ake samun lahira mai kyau? Alaƙar samun duniya mai kyau yana da alaƙa da samun lahira mai kyau, saboda wani iya duniyar kaɗai zai samu, kuma in ya tashi roƙo dama duniyar kaɗai yake roƙo, in ya tashi yin magiya duniyar kaɗai yake so a bashi. To ita ma duniyar Allah ya ga dama sai ya bashi iya duniyar. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniyan nan kaf, ba wanda ya kai shi jin daɗi, idan aka tsoma shi sakan guda a jahannama ya manta da duk daɗin da ya ji. Sakan guda tak a jahannama, in ka yi shekara 1000 a duniya kana jin daɗi, da an saka ka a jahannama sakan ɗaya ka manta da duk wani daɗi da ka taɓa ji. Sawa'un daɗin nan na kuɗi ne, ko daɗin nan na mulki ne, ko daɗin nan na ilimi ne, ko daɗin nan na sarauta ne, ko daɗin nan na wato ainihin girma ne, ko na wata buwaya ne, da an tsoma ka a jahannama sakan guda zai ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba. Kuma a duniya muna ganin haka, duk daɗin da ka ji a baya, da wata musifa ta zo sai ta mantar da kai. To balle musifar lahira, mutuwa kaɗai tashin hankali ce, shiga kabarin kaɗai tashin hankali ne, tashi gaban Allah ranar alkiyama ba ƙaramin tashin hankali ba ne, tattaruwa a gaban Allah, tsayawa a jira Allah ya hisabi. Saboda daɗin lahira Allah ne zai hisabi da kansa, ba zai wakilta kowa ba. Don haka ba ƙungiyanci, ba son zuciya, ba kusanci, ba ɗana ne, ba matata ce, ba ɗan uwana ne, ba na kusa da ni ne, ba maƙiyina ne, ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, ba ɗan ɗariƙarmu ba ne, ba ɗan ƙasarmu ba ne, duk ba wannan a lahira. Saboda wanda zai hisabi da kansa Allah ne. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. In alayka illa albalagh wa alaina alhisab. Liman almulku alyawm? Lillahi alwahid alqahar. Allah shi zai hisabi da kansa. Shi yasa lahira adalci ne zalla. In ka ganka a wuta, to abin da ka fi cancanta kenan, ita ce daidai da kai. In ka ganka aljanna, to rahama Allah ce da jin kansa, an ɗaga maka kafa ne, an kau da kai ne, an yi afuwa ne. Amma an za a yi maka keke da keke, a ce duk abin da aka yi sai an binciko, sai an tono, ba a yafa komai ba, ba a yi wa komai afuwa ba, ba a kau da kai ba, ba wanda zai shiga aljanna. Amma da rahama Allah, in ka dage kana neman rahamar, wasu kurakurai da kake a wajen neman rahamar, wasu kurakurai da kake a hanyar neman gafarar, to Allah duk sai ya kalli kwaɗayinka ga samun rahamarsa, da girmama shi da kake, da tawadu'un da kake, da ƙanƙan da kai da kake, da saka ranka da ƙaunarsa da kake, da ƙaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kake, da ƙoƙarin da kake ka kwatanta biyayya. To sai aka samu kurakurai a irin wannan wanda kake ta yunƙurin gyarawa har ka mutu kana kai, to wannan sai Allah ya ce to na yi maka afuwa, na yafe ma. Ma idan mutum ya kau da kai, ya watsi da lahirar, ya wanzatar da ita, ya watsar da ita, ya shagala da neman duniya, ina ka fito? Duniya. Ina za ka? Duniya.
Ina ka wuni? Neman duniya. Ina ka kwana? Neman. Me yasa ka kuka? Duniya. Me yasa ka dariya? Duniya. Me bakin cikinka? Duniya. Me farin cikinka? Duniya. Da wa kake faɗa? Akan duniya. Da wa kake shiri? Akan duniya. Kai baka da wani abu sai duniya, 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 duniya. To ranar da Allah ya fizge ka, ya fizge ka, ya lahira da kai, to mutum zai gane kuransa kuma zai ɗanɗana kuɗarsa. Allah ka tsare muka, kiyaye mu. Shi yasa wannan nasiha take da muhimmanci lokaci bayan lokaci mu dinga ɗauko wannan karantarwa ta manzon Allah alaihi salatu wassalam, muna tunawa kanmu cewa muna neman duniya, muna neman lahira. Kada kuma neman duniyar mu ya sa mu yi watsi da lahira, kada neman lahiran mu ya sa mu yi watsi da duniya. Amma fa in sun ci karo, to mu fifita lahira akan duniya. Lahirar da ba za ta hana neman duniya ba, muna santa. Duniyar da ba za ta hana neman lahira ba, muna santa. Duniyar da bata ci karo da lahira ba, muna santa. Amma in aka baka zaɓi tsakanin duniyarka da lahirarka, to ka zaɓi lahirarka. Domin duniyar, ina ma jin daɗin yake ne wai? Wai me za ka samu ka fi kowa jin daɗi ne? Kai ka ɗauka masu kuɗi suka fi kowa jin daɗi? Ko ka ɗauka masu mulki ne suka fi kowa jin daɗi? Ko ka ɗauka malamai ne suka fi kowa jin daɗi? Ina daɗin yake a cikin duniyar? Me daɗin duniyar? Kullum a cikin baƙin ciki, a cikin damuwa, a cikin ciwo, a cikin larura, a cikin tashin hankali. In kai baka shiga ba, ɗanka ya shiga, matarka ta shiga, maƙocinka ya shiga, ƴan uwanka sun shiga, al'ummarka ta shiga. Daga wannan ciwo sai wannan ciwo, daga wannan larura sai wannan larura. Kullum tsoro da firgicin an fita za a dawo, an shiga za a fita. To me daɗin duniyar? Saboda haka daɗin duniya shine ka bi Allah da manzansa, ka cika zuciyarka da ƙaunar Allah da manzansa, sai ka ji duniyar ta maka sauƙi. Wannan zai sa ka zama muminin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakar fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabar fa kana khairan lah. Annabi alaihi salatu ce ku yi mamaki da al'amarin mai imani, ku yi mamaki da al'amarin mumini, komai nasa ya zo masa alheri ne, ba wanda yake yin haka sai mumini. To ya mumini yake? In asabahu sarra'u, idan duniya ta zo masa, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko kasuwa ta buɗe, ko ya samu lafiya, ko jin daɗi, ko farin ciki, ko ci gaba, ko mukami, ko ɗaukaka, ko wata daraja, shakara, sai ce Allah na gode. Duk abin da ya same shi sai buɗe baki ya ce Allah na gode. Ya gaya wa Allah da baki ya gode, sannan a zuciyarsa ya ɗarsa cewa ya gode, sannan ya amfani da wannan abun inda zai nuna godiya ga Allah. In dukiya ce, ya bi yadda ita inda Allah yake so. Idan mulki ne, ya tafi da shi inda Allah yake so. In malanta ce, ya gudanar da ita inda Allah yake so. Ko talauci ne, ya gudanar da shi yadda Allah yake so. Yadda Allah yake son talaka ya kasance, da yadda Allah yake son mai kuɗi ya kasance, da yadda Allah yake so malami ya kasance, da yadda Allah yake so mai mulki ya kasance, da Allah yadda yake so kowane musulmi ya kasance, to ya kasance kamar haka. To wannan mumini. Wa in asabarhu darra, in ko larura ta zo, ko ciwo, ko damuwa, ko wata musifa, ko wani tashin hankali, ko talauci, ko jarrabawa, sabar, sai ce daga Allah muke, mallakarsa ce mu, kuma gare shi za mu koma ya mana hisabi. Saboda haka ya karɓi kowane irin jarrabawa, ya karɓi kowane irin hukunci, can ya gode, can ya yi haƙuri. To dama rayuwar mu tsakanin haƙuri ne da godiya. Ko dai a baka ka ce ka gode, ko baka samu ba ka yi haƙuri. In kai haƙuri daraja ce, in kai godiya ma daraja ce. Shi yasa al-imanu nisfan, nisfun fi sabar wa nisfun fi shukr. Ibn Qayyim ya ce imani kashi biyu ne, kashi ɗaya yana cikin haƙuri, kashi ɗaya yana cikin godiya. Saboda haka in ka samu, ka jingina wa Allah samun, ka ce ka gode. In baka samu ba, ka jingina wa Allah rashin samun, ka yi haƙuri. Sai ka ga Allah ya baka duniya mai kyau, ya baka lahira mai kyau, ya tsare ka azabar wuta. Allah ba dan mu ba, ba dan munanan halayenmu ba, Allah ka tsare mu asarar duniya da lahira. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka yi mana arziki, ka yi mana wadata, kuma ka ba mu ikon sarrafa imaninmu da wadatarmu da arzikinmu cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah muna roƙonka ka yi mana albarka. Allah ka yi mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka.
Masu kiwo, masu noma, masu sana'a, masu kasuwanci, Allah ka sa musu albarka a ciki. Domin abin da ya albarka shine yake ɗorewa. Amma komai yawan arziki da wadata, idan ba albarka sai kaga ya tarwatse, ya lalace. To Allah ka saukar da albarka a gidajenmu, saukar da albarka a gonakinmu, a cikin jihohinmu, Allah cikin mulkinmu, cikin zamantakewanmu, cikin maƙotakanmu. Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Iyayenmu masu rai, Allah ka sa su cika da imani. Marasa rai, Allah ka ji kansu. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya. Masu lafiyan mu, Allah ka ba su ikon sarrafa lafiyar inda kake so ka yarda da shi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Wadatattu masu arziki, ka ba su iko su bi ka da arzikin. Wanda ba su da shi, Allah ka azurta su. Masu ‘'ya'ya masu biyayya, Allah ka ƙara musu biyayyar. Masu ‘'ya'ya kangararru, Allah ka shirya musu da su. Waɗanda suke da iyali, Allah ka sa albarka iyalin. Wanda ba su da iyali, Allah ka ba su iyali masu albarka. Wanda suke noma, suke kiwo, suke kasuwanci, suke sana'a, suke gudanar da rayuwarsu, Allah ka sa musu albarka, ka buɗe musu ƙofofin samu, kuma ka sa musu tausayi da imani su sarrafa abin da ka ba su inda kake so ka yarda da shi. Allah, muna da rauni, ka ƙarfafa mu. Allah, ba mu da ƙarfi, ka ƙarfafe mu. Allah, ba mu da kowa sai kai, ka taimake mu, ka agaje mu, ka yafe mana. Allah ka kare mu daga dukkan asara duniya da lahira, ka kare mu sharrin masu sharri da kaidin masu kaidi. Allah ka kare mu daga asarar duniya da lahira. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka da kake rabawa. Allah ka sa da mu a ciki. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا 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 ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.